Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Alaikum. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka skirt 8 pieces na yara da lesi, yadda za a yi masa bakin lace ya fito ga baki ɗaya ƙasa, sannan kuma cikin maintaining ɗin yadi. Wannan lesi yadi 5 ne kaca-kaca, kwata-kwata, amma za a yi mutum biyu da shi. Na riga na yanka ɗaya, to shi guda ɗaya wanda zan yi ma awonta tsawon skirt ɗinta 33, tsawon skirt ɗinta 33. Da farko, idan wannan shine zuwanka ko zuwan wannan, idan wannan shine farkon zuwa, to da Allah a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa. To da farko za a ɗibi faɗin lace. Shi wanda na yi farko tsawonsa 34 ne, sai na ɗibi 28 gida biyu. To shi kuma wannan zan ɗibi 25 gida biyu, da shi zan yanka skirt ɗin 25 gida biyu. Ga 25 nan, sai in ƙara ɗiba na 25 shi ma gida guda. To ga shi na riga na ɗebe shi 25 ɗin gida biyu. To yanzu wannan da shi zan yi amfani wajen yanka shi wannan siket ɗin. Ga shi nan 25 gida biyu na ɗebe. Faɗin siket ɗin duka 13 ne, faɗin his ɗinta 13 ne, tsawon shi kuma 33. Tsawon siket ɗin muka ce 33. To tun da lesi ne kuma bakin lesi ake son fito ƙasa, gaba ɗaya za a yi amfani da 33 ɗin gabaki ɗayansa. Sorry, na manta ban buɗe da lesin ba. Za mu ɗebe 33 daidai ba tare da ƙara komai, saboda shi ba a lahewa. Ga 33, sai a zo a ɗebe tsawon daga gwiwa zuwa hips na yara, wasu 15, wasu kuma 14, wasu 13. So ita wagga nata zan sa mata 13 ko 13 da rabi. 13 ma zan daidai, ga 13 nan. Sai daga ƙugu zuwa daga hips, daga ƙugu zuwa hips shi kuma za mu sa inci 7 ko inci 6 da rabi. So daga nan sai a zo a fitar da layi daga nan zuwa nan kamar haka. Sai shi kuma nan, kar a ga cewa amma zai mace, a ɗiba kawai, a zo a auna kamar inci 10 ko kuma inci 9, a sa inci 9, ga inci 9 nan daidai.
Daga wannan junction ɗin zuwa inci 9 shi ma a ja layi. Kawai sai idan a zo yanka nan, idan aka yanka, kada a wuce wanga layi. Kada a wuce wanga layi. Faɗin piece na mata, ban gama faɗin piece ba, faɗin piece inci 3, faɗinsa inci 3, na inci 3, na inci 3, na inci 3. So wannan shine pieces na gaba. Sai ba kuma pieces na baya, shi kuma sai a matso da shi kawai, sai a juya, a juya da shi kamar haka, kamar yadda ake yanka skirt pieces na atamfa, shi ma wannan haka ake yi. So kun gani nan, shi nan za a maɗe shi gabaki ɗaya. Nan za a maɗe shi gabaki ɗaya. Ku mana. Sai a ja layi da maɗe shi kamar haka, a zo a ɗebe wajen zip, a ɗebe kamar inci 1. Daga nan za a ja shi kuma layin kamar inci 1 za a ƙara ga na bayan. Sai a kwatin wannan, kada shi ta ƙarshe, kun ga inda ya tsaya. Shi ma nan kawai sai a zo a yi kwafin a yanke shi ma. So wannan shine pieces na gaba da baya, ga su nan guda guda huɗu, gaba da baya. So yanzu su ma na gefe gefe, su kuma ga shi nan, wannan da shi za a yanka na gefe gefe. Kawai za a zo a cire tsawon kamar yadda aka cire a can 33 ɗin nan daidai, nan ma kawai shi za a cire. Ga 33 nan, sai a zo a ɗebe daga gwiwa, daga ƙugu zuwa gwiwa. Muka ɗebe sha nawa muka ɗebe? Kuma dago 13, 13 muka ɗebe daga ƙugu zuwa gwiwa. Sai daga ƙugu zuwa hips muka sa inci 6 da rabi ko inci 6. Kuma dai da aka yanka na gaba, shi ma haka za a yi. Shi ma sai a zo a ja layi, za a ba da wannan space na hips ɗin kamar tsawon inci 2 za a ba da shi, kamar tsawon inci 2 za a ba da tsawon wajen ɗiban hips. Gashi daga nan kuma daga wannan junction zuwa ƙarshen nan, haka kawai za a yi masa. To ai wannan kawai sai a zo a fitar da shape ɗin hips, duk da ya ba hips ba, amma dai sai san musu dole. Shi kuma sai a zo a yanka daga wannan layi, sai a zo a fitar da shape na hips. So kun ga wannan shine.
An maido da.
One minute. Yeah. Sai a zo a ɗebe faɗin pieces ɗin. Allah ya shafa. A cire faɗin pieces inci 5, inci 5 da rabi, ko kuma inci 5 ɗin daidai, inci 5 da kwata nan sama. Sai nan tsakiya ma a zo a ɗebe inci 5 da kwata. Sai a zo a fitar da layi. To shi kuma nan sai kawai a zo a aza daga nan, kar a damu cewa nan ya mace, ba haka za a ba nan za a fitar da shi ba. Kawai a zo a ɗebe faɗin pieces ɗin na ƙasa, shi kuma a sa 12, a sa inci 12. Shi ma daga junction ɗin nan zuwa inci 12 za a cire. Sai kawai a zo a yanke.
In ya dawo na ɗauki kayan ga.
Kawai. To shi kenan, sai a zo a aza shi kuma a yi copying gefe gefe ɗaya.
Ma kawai za a zo a aza kamar haka. Kun gama wanda muka ɗiba 25 har ma ya yi yawa. So ku da kun zo yi kuna iya ɗiba 23 zai ishe ku, ko 22 ma. Gashi nan kun ɗiba har ya yi yawa. Kawai sai a zo a yi copy, copy ne za a yi shi kenan. Haka shi ma na man na wancan babban da na ce muku na farko, bayanin muku farko, idan kun zo ɗiba ku ɗibi 25 shi ne babban. Na ƙarama ku ɗiba sai ku ɗiba, na ƙarama idan kun sai a ɗibi 23 ko 22 duk zai yi. Tunda wannan 25 ne amma gashi na har ya rage da yawa. So wannan shine siket pieces na yara na lesi. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Masu neman shiga kuma ɗinmu na Telegram da WhatsApp su neme mu a 07063797571. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba.